Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 34. Amma Nishar, ba Hajja kaɗai ke zaune a gidan nan ba? Ita ɗaya ce sai ni, idan na samu hutu ko na zo yi mata weekend. Shi ne aka cika gidan da gine-gine? Part ɗin su mami ne, kowa ya zo, nan ne yake sauka da tawagarsa. Hakan ya yi ma'ana sosai. Tsarin Uncle Alkasim ne, domin kin san shi, Bature ne, yana can Ingila da iyalinsa. Masha Allah. Yau mun iso, amshi kayanki, sai in ce good night. Mu shiga mana, bana son wulaƙanci. Dafe ƙirji ta yi. Ki ce ya kuma sauke min masifar kenan, dama yau da shi ya iso. Ina kallon ta, ta tafi. Daidai ta shige falo, sannan na tura ƙofar. Babu kowa a ciki, na ajiye saman tebul, na nufi bedroom. Saukar ruwa na jiyo a bathroom, na gane wanka yake yi. Sai na fitowa ta ina gode wa Allah da hakan ya kasance. Nisha na shirin kulle ƙofar falo na shigo. Ja baya ke tana kallo na, ban kula ta ba, na hanzarin shigewa ɗaki. Har na kwanta sai ga ta shigo cikin shirin bacci. "Anti, ga yayi na son magana da ke." Amsa wayan ne. "Wato dan kin raina ni shine ke kasa jiran na fito? Ni kan ba haka ba ne. To ina jiran ki ki zo. Na fa kwanta. Ga nan zuwa in tashe ki." "Please eh, ka bari, bana." Kashe waye da sauri na sauka na kulle ƙofar na zare ki. "Me haka anti, kamar wata sabuwar amarya?" Banza ne da ita. "Allah, hakan bai dace ba, ki buɗe min ƙofa in fita to. A nan zaki kwana." Ta soma magiya, na ja bargo na rufe kaina. Gajiya ta ta kwanta gefe na. "Ci gaba, ina sauraron ki." "Me? Labarin? Latest tomorrow morning. Bashi ma idan mun koma zan tambayi mami na. Alright, good night." Cikin tsakiyar dare na farka da ciwon mara mai tsanani. Sauka ni na cuye wuri ɗaya ina jin addu'o'in samun sauƙi. Na ɗau lokaci kafin ya lafa min. Bacci ya ɗauke ni a nan wurin. Kiran sallah a salatu na farka, babu ciwon maran sai ciwon kai. Ina zaune jingine da jikin gado har lokacin sallah asubahi yayi. Na lallaɓa na yi alwala, a zaune na gabatar da sallah saboda jirin da ke damuna. Ina idarwa na haye gado. Motsin rawar sanyin da jikina ke yi tashi Nisha. "Anti, me ke damunki?" "Ina jin fever ne." "Sannu, bara in dubo maganin da ba zai miki illa ba." Kafin ta dawo bacci ya soma ɗauka na. Da ƙyar na samu na sha maganin na koma na kwanta, ina ba ta umarni da ta ƙara min bargo. Tana rufa min tana ƙorafin. "Kai, wannan baby ya cika sanya bacci da fever. In ka fito sai na rankwashi kanka." Hannu na fito da shi na yi mata daƙuwa, ta fice cikin dariya. Suma kaina na tsinkaye ana shafawa. Ya haifar da farkawa ta, amma ban buɗe ido na ba. Hanci na aka matse, na tashi a hanzarce. Abin mamaki, dariyar Nisha na jiyo a gefe na. Duk ɗauka ta AA ne zo jan magana. "Baki da kunya ko? Na fahimci suna ta fi ki nutsuwa." "Boyo anti, dan miji ya zo wurin matarsa sai ya zama rashin nutsuwa?" Juya kai ne ta hayo gadon. "Sorry, gani lokacin lunch yayi biki tashi ba, kuma ko breakfast ba biki ba. Kin ba mana on da jin yunwa, shine na ga ya kamata ki tashi haka nan." Saukowa ne ina mamaki yadda take yawan ambata ina da ciki. Na so mu cire kayan zan shiga wanka, da sauri Nisha ta shige bed. Na so mu cire kaya zan shiga wanka. Da sauri Nisha ta shige bedroom, ina tsaye ta fito. "Bismillah, ruwan wanka ya kammala matata." Ban san sanda na kwashi da dariya ba, jin tayi voice ɗin AA sak. "Yau na fanshe shi ne, oya shiga ki fito in taya ki shiryawa." Hakan ma na gode anta, hakan ma na gode autan mami. Ina kallon ta na gyara baki na Ina kallon tana gyara baki na faɗa bathroom da sauri domin surutun Nisha ya wuce tunanina. Ko da na fito tana zaune zaman jira na. Ta fa dage sai ta taya ni shafa, ni kuma na ƙi komawa. Ni kuma na ƙi. Koma ta ta zauna fuska a haɗe. Na kammala shiryawa na fice ba tare da na kula ta ba. Hajja na samu a falo tana duba ƙaramin book na addu'o'i, gefen ƙafarta na zauna. "Barka da hutawa Hajja. Yau Fadimatu, ya jikin? Da fatan zazzaɓin ya sauka." "Alhamdulillah, masha Allah. Maza ki ci abinci, mijinki na ta sintirin zuwa kina bacci. Ni na ya tashe ki." Ban amsa ba, sai wasa nake da yatsuna. "Ko Aishatu ta zo ta haɗo miki ne?" "A'a, zan haɗa da kaina zuwa anjima." Bata ce komai ba, na ga ta tashi zuwa dining. Na mai da kaina na kwantar gefen cushion. Ya kamata na kira su mami. Na miƙe kenan, Hajji ta iso da tire. "Ko ma ki kammala, ba na son wannan ɗabi'ar irin na matar Alƙasim. Mutum ya ta wasa da ciki da sunan boko." Zama na ina murmushi. Cikin kayan black tea na iya sha. Cikin kayan black tea na iya sha saboda amai da nake ji. "Hajja, zan ci anjima, yanzu amai nake ji." "Ayya sannu, Allah dai ya raba lafiya." Tsamna ina nazarin zantukansu na liƙa min ciki.
Sai kuma na soma tuno sharabuna da yin period. Tashi ki je, kada ya ta jiran ki. Ina ganin fita yake so ku yi zuwa gidansu. Jin haka na koma ɗaki na sanyo babban gyale. Ko da na fito ba ta a falon, sai Nisha na samu tana waya. Ta mu je ki raka ni wurin AA. Fita zan yi, anti. Dariya ne kaɗan, na san ba inda za ta je, faɗa ni da mu. Ta faɗa ni don ba za ta iya ce min ba za ta je ba. Ƙarya dai ko da wasa haramun ce. Rungume ni ta baya. Anti, ba ƙarya ne ba, tare za mu fita da ku zuwa gidan Mama Indo. Wace ce haka? Ƙanwar Abba ce, ba ta da yara ko ɗaya, saboda wabi take yi da ta haife su suke rasuwa. Yanzu haka ba ta da cikakken lafiya. Yayi AA na shirin fita da ita Indiya domin bincikar abin da ke damunta, tunda nan an rasa gano larurar. Ayya, Allah ya bata lafiya. Amin. Amma ba ta da miji ne? Sun rabu da jimawa. Ayya. Nokin ɗaya ne ya buɗe. Gefensa na raɓa na shiga ina bin falon da kallo. Janye hannu na yi muka zauna saman kujera. Me ke daminki? Jikinki yake da zafi? Babu komai. Shine Nisha ta sanar min zazzaɓi na daminki? Ai ya sauka, mai bi canjin yanayi ne. Ki yadda kawai kina da ciki, kin san am a doctor. Ni kam ka shirya mu tafi inda za mu cikin lokaci. Ba kya son a yi zancen ko? Na san ba ni da komai ne shi yasa. Alright, to ki ƙara samun lissafin can kafin in shirya. Muna shiga bedroom ɗin ya nuna min laptop ɗin da fefa, sannan ya shige wanka. Kafin ya fito na kammala har na fitar masa da kayan da zai sanya. Godiya nake, matar kirki, ya ambata yana rungume ni. Ka shirya, ga Nisha can na jiran mu. Wai da na ce mu ɗan nemi lada mana kafin mu fita. Yadda yake magana na gano tsokana ta yake, shi yasa na share shi. Haka da ya gama shiryawa yana janna da hira kuma cikin kulawa. Wanda na ɗauki hakan akan dan mun zo baƙunta ne. Na tausaya wa Mama Indo, lalle ba abin da ya fi lafiya muhimmanci. Ga dai Mama Indo cikin daula, amma babu lafiyar morashi. Hannu ta ɗago min na isa gare ta, jiki a sake. Na zauna gefen gadon alfarmun da take kwance, sai ƙamshi take fitarwa domin samun kula. Kama hannunta na yi. Sannu mama, Allah ya baki lafiya. Amin. Ta amsa a hankali, idanuwanta na kan AA. Takowa ya zauna kusa da ni ya ɗaura hannunsa a kan nawa wanda na riƙe na Mama Indo. Dama Nisha na saman gadon kamar za ta shige cikinta. Kama hannun Nisha ta yi ta ɗora a kan na AA. Ta soma magana cikin voice irin na marasa lafiya. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Ina cikin godiya ga Allah da ya nuna min matar Abdul Ahad. Allah ya sa ina da rabon ganin mijinta kwarata Aishatu. Amin. Muka amsa a tare. Ku ita ba mu Bilkisu haƙuri akan rayuwar da take ciki. Na so fidda ita amma Allah bai nufa ba. Ga yadda na koma a cikin watanni 8. Na koma kamar wacce ta yi shekaru 10 cikin larura. Na tabbata Yaya Abdulbasit ba zai yi kuka da ni ba akan rashin kula da lamarin Bilkisu. Don Allah ne shaida ta akan yadda na ci burin datse wannan mugun zumuncin wanda aka gina shi bisa zalunci, amma Allah bai nufa ba. Sai ta soma kuka, ni da Nisha muna taya ta. AA sun koyar da kai cikin wani irin yanayi. Abin da baku sani ba, yau zan sanar da ku. Na samu labarin Bilkisu na ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Yaya Isa, inda yake bayyana min yanzu haka Hud magani yake sha. Da haka in daina magana raba su. Na yi kuka wanda ko a sanda na rasa abban ku ban yi sa ba. Na yi kuka wanda ko a sanda na rasa abban ku ban yi shi ba saboda hango nishaɗi da na a idanun Yaya Isa. Hakan na nuni da yana cikin murna da faruwar lamarin. A ranar da na san labarin na bi Hud har ofis, na ci masa mutunci, na kuma tabbatar masa sai ya rabu da Bilkisu. Cutar da ya mata kansa yi ma. Na tara masa jama'a, da ƙyar aka bani haƙuri na bar wurin. Na yi nufin zarcewa gidan domin na ɗauko ta, sai na sami kiran gaggawa a ofis. Zuwan da ban yi ba kenan cikin satin na kamu da larura, wanda na kasa tashi zaune balle in iya rubutu da zan bayyana lamarin. Kuma ba na iya magana sai da na samu wata 5 a haka. Sannan bisa jajircewar mamanku na soma magana. Kuma lokacin ko na faɗa ba wanda zai yarda da ni. Wasu ma cewa za su yi zafin ciwo ne ya janyo na soma sumbatu. Amma duk da hakan na so bayyanawa, to ba ni da hujja, domin ita kanta Bilkisu bata san da labarin ba a yadda na fahimta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi muke ta ambata har da Mama Indo. Tashi zaune take sanyi, na kama ta na jinginar jikin filo tana share hawaye. Haƙiƙa yau ina cikin farin ciki da na samu damar bayyana abin da ke ɓoye. Haka ina godiya ga Allah da ya sa na soma jin wasu sassa na jikina na motsawa. Ina roƙonsa da ya kuma wadata ni da lafiya domin ganin na cika burina na raba zaman Bilkisu da Hudu. Amin mama, insha Allah ni na yi miki alƙawarin raba su ba tare da kowa ya san hakan ba. Ba dai kuɗi yake so ba, zan mallaka masa domin ya sake ta.
Allah ya maka albarka. Amin. Amma kafin nan ka soma binciken gaskiyar lamarin cutar da take ɗauke da shi. Wannan shine kan gaba, mama. Alhamdulillah. Haƙiƙa su Yaya Isa ba su riƙe amana ba. Allah ba zai bar su haka ba. Tabbas tun a duniya za su soma girbar kayansu. Muna tare da Mama Indo har bayan sallar la'asar, sannan kuma yinin mun yi sa ne cike da jin daɗin ganin ta soma takawa, inda muka riƙe tana takawa a sannu. Masu aikin da suka yi ta mamaki domin wata dattijuwa cikinsu sai da ta yi magana. Hajiya, kin ƙara samun lafiya da zuwan yaranki? Haka ne baba, haka ne baba Abu. Kin ga wacce ta yi min addu'a ta bani na sha, ta shafe min jiki da shi. Shine da na tashi bacci na ji ƙafafuwana sun yi min ƙwarin da zan iya taka su. Dalilin kenan da suka kama ni na soma takawa, kuma ina jin zan iya tafiya da kaina, amma ba mai tsayi ba. Alhamdulillah. Suka ambata cike da murna. Hakan kuwa aka yi, muka sake ta ta taka ɗaya biyu. A na uku ta zame, muka yi hanzarin riƙe ta. Muna riƙe da ita, ya shigo. Kallon mu ya tsaya yi. Nisa cikin karaɗi ta bashi labari. Murmushi ya sake ta ko ya ɗauke ta cak zuwa bedroom, muka rufa masa baya. Mama, insha Allah lamarinki ne ya zo ƙarshe. Domin tun kafin in zo na shirya fita yake Indiya. Sai abokina Dr. Na'im ya haɗa ni da kakansa, kawun mahaifiyarsa da ke garin nan. Bayan mun yi magana sai na nemi ganin ki. To dalilin da yasa kenan na zo ba tare da na sanarwa da kowa ba. Dan malamin ya sanar min da in yi tafiya cikin sirri ne, kada su Baba Nuhu su sani. Ya ƙarasa magana cikin watso mani sharara. Cikin dabara na kama hannunsa ya kalle ni. Kai na girgiza masa. Ya juya yana kallon mama da take sharar hawaye. Ban haihu ba, amma na samu ɗiyoyin ɗan uwa masu share min hawaye. Ubangiji ya inganta rayuwarku da rahamarsa. Amin mama. Yanzu bayan magariba zai zo gidan domin jin ta inda za a soma. Allah ya kai mu. Amin. Nisha, ku koma gida da Jawal, yanzu zan fita da mama zuwa gidan da na tanada domin kula da ita. Abdul Ahad, ban da wannan gidan kuma? Eh mama, hakan ya zama dole ne saboda duk abin da aka yi miki yana binne a gidan nan. Kuma an yi haka ne domin ki zama ɗaya tilo mai sanya mami farin ciki. Kuma an yi haka ne domin kin zama ɗaya tilo mai sanya mami farin ciki daga cikin tarin danginmu. Kada ki sanya damuwa, Mom Twist za ta kasance tare da ke har zuwa sanda za ki samu lafiya. Another albishir, Mom Twist ba ta ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Haka Hudu shi ma baya ɗauke da shi. Baba Isa ya sanar da ke haka ne domin ki yaɗa ya zame miki matsala a dangi, kowa ya tsane ki. Saudi ya fusata, fushin da ya kare ki faɗa wancan ibtila'in kika gamu da wannan larura. Abdul, ban gane bayaninka ba. Shin yaushe ka ɗauko Bilkisu da samun waɗannan bayanan? Fita na gidan abokina Abdulra'uf na Isa. Muka tsara yadda abin zai kasance cikin awa ɗaya muka ɗauko Mom Twist da yaranta, inda muka yi amfani da direban gidansu Abdulra'uf ya je a matsayin Hud ya turo shi ya domin ya duba bayan ɗakunan su domin yin gyara. Mai gadin ya tafi nuna masa kafin su dawo min fice da ita. Yanzu haka tana can gidan, zan killace ta a matsayin ta ɓace, ana neman kuɗin fansa mai yawa. Sai na bi damar na biya, amma bisa sharaɗin sai ya ba ta takardar sakinta. Kana ganin ta hakan zai rabu da ita? Zan ɗora masa riba akan abin da aka yanka. Zai amince tunda kuɗi ya fi masa komai. Tunda kuɗi ya fi masa komai. Allah ya baka nasara akan ƙudurinka. Amin. Dan Allah kada zancen ya je kunnen mami ko Hajja, kun ji? Insha Allah yaya ba mai jin sa. Good sister. Hope ki rabu da Imam har zuciyarki? Eh yaya. Au, Iman take so takwaran nawa? Mama na tuba, ko Anti Batul. Mama, takwararki ba ta taɓa yin abin da za ku yi fushi da ita ba. Bisa kuskure ta aikata, amma ba za ta kuma ba. Gaskiya ne Fadimatu, ina alfahari da tarbiyyarsu. Allah ya amince tubanta, idan kun je ku gaida min da Hajja. Amin, za ta ji mama. Kafin mu baro gidan sai da AA ya sallami duk masu kula da ita da kuɗaɗe masu yawa. Sai godiya suke, ya bar mai gadi da mai kula da flowers kaɗai. Cikin dare na kasa bacci, ga zazzaɓi da ciwon mara na son dawo min. Amma tunanin da nake ciki na ɗabi'un zuri'a su AA ne ya hana min kulawa da lamarin. Ki kwanta anti, kada ki sanya wa kanki tunani ya zo ki sa mi babban asara na beban mu. Nisha, ki ma biki bacci ba? Mutsu-mutsunki ne ya tashe ni. Nisha, dan Allah sanar da ni abin da mami ta yi musu da ba sa son farin cikinta. Alhaji Mustapha shine mahaifin su mami, Mama Halima da Uncle Alkasim. Mahaifiyarsu Maryamu ta rasu lokacin haihuwar Uncle Alkasim.
Bayan rasuwarta da shekaru 1 ya auro Hajji Asma'u, lokacin Mami na da shekaru 8. Mama Halima, Hudu, Uncle Alkasim ɗaya ta riƙe su tamkar ita ce ta haife su, don babu mai cewa matar babansu ce. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.